Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar, a inda muke da rahotanni da suke fitowa daga ƙasar. Tun dai bayan da Nijar ta wato tsinci kanta a wato juyin mulkin da aka gudanar a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, inda Janar Abdurrahmani Tchiani ya kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Nijar dai ta fuskanci wato takunkumai kala-kala daga ƙasashe da suka haɗa da na duniya da kuma ƙungiyar ECOWAS. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato shugaban riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar, wato Janar Abdurrahmani Tchiani, ya bayyana wato yadda Nijar take da wato albarkatu da kuma arziki da kuma yadda za su sarrafa wannan arzikin, kamar da yadda za ku ji mu in har kun kasance tare da mu. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka dai zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya sosai. Mai kallon sauraron mu, ga wakili yadda ya haɗa mana wato wannan rahoto kan yadda wato arziki na Nijar za a sarrafa shi domin dai samun haɓakar wato tattalin arziki tun bayan da takunkumai suke ci gaba da katutu da kuma dabaibaye jamhuriyar Nijar.
Wasu daga cikin sinadarai da ake dogaro da su wajen gudanar da wasu muhimman ayyuka ta fannin ƙere-ƙere da kimiyya a zamanance. Ƙasar jamhuriyar Nijar na da cobalt, ƙasar jamhuriyar Nijar na da nickel, ƙasar jamhuriyar Nijar na da lithium, ƙasar jamhuriyar Nijar na da sinadaran da ba kowace ƙasa ba ake samun su. Lithium sinadari ne da ba a ko'ina ba ake samun shi, yana da tasiri da muhimmanci. Da lithium ne ake salula, wato waya ta tafi da gidanka. Da lithium ne ake amfani wajen ƙera kwamfuta. Da lithium ne ake ƙera talabijin irin na zamani. Ƙasar jamhuriyar Nijar tana da cobalt da nickel da lithium. Kuma dukkan waɗannan ma'adanai suna ne a ƙarƙashin ƙasa a yankin Tera na jihar Tillaberi. Ƙasar Nijar na da abubuwa da dama da ba ko ina ba ake samun su a ƙasashen duniya. Matasa 'yan Nijar sabbin jini, ku ji da kyau. Mu za mu tafiya ko yau ko gobe. Matasa 'yan Nijar sabbin jini, ku ji da kyau. Da yarda Allah subhanahu wata'ala, yara manyan gobe sai Amurkawa daga Amurka, Faransawa daga ƙasar Faranshi sun zo suna ayyuka a gidajenku na boyi-boyi. Su za su dafa abincin da za ku ci, su za su wanke tufafinku, su za su kwashe muku shara, su share muku gwalolo, su wanke motocinku a cikin gidajenku da yarda Allah subhanahu wata'ala. Sinadarin Limojiben ko kuma ma'adani na Limojiben shine a yankin Tera babu iyaka, takamaimai a Gorowal. Limodiben ana amfani da shi ne wajen haɗa ko kuma ƙera bumabumai, wato sarrafa bom. Wannan na nufin da nuna cewa wata rana a nan gaba jamhuriyar Nijar sai ta samar da kamfanin ƙera ko kuma sarrafa ko haɗa bumabumai. Sai mu ga yadda ɗan ƙasar Cote d'Ivoire ko ɗan ƙasar Benin ko ɗan ƙasar Senegal zai zo ya kawo ma Nijar hari. Wannan sinadari na limodiben ana amfani da shi wajen ƙera jiragen sama, ana amfani da shi wajen ƙera na'urori masu ɗaukar foto a asibitoci, wajen gano cututtukan da ke ƙunshe a wasu sassa. Wajen ƙera jiragen sama, ana amfani da shi wajen ƙera na'urori masu ɗaukar foto a asibitoci, wajen gano cututtukan da ke ƙunshe a wasu sassa na jikin ɗan adam, wato abin da ake kira scanner. A yau ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke da katafaren katifu na man fetur. Ƙasar Nijar a nahiyar Afirka ita ce ke da man fetur a ƙasa da ke malala a tafiyar kilomita sama da 1000. Tun daga iyakar ƙasar da ƙasar Algeria har zuwa iyakar ƙasar da ƙasar Chadi. Albishirinku 'yan Nijar, man fetur da yanzu haka ke fitowa daga jihar Diffa ana kawo shi da Magaran. Bai ma kai ba kashi 10% na arzikin man fetur.
A ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar Allah ya hore mata. Saboda tun daga iyakar ƙasar Algeria har zuwa iyakar Chadi da jamhuriyar Nijar, man fetur ne ƙasa kwance ke malala a ƙarƙashin ƙasar Nijar. Kusa da shi akwai iskar gas da ke malala, kuma ga ruwan ƙasa arfi mafi inganci a cikin duniya a nan da shekaru 10 masu zuwa shine ruwa tsabtacce. Nijar na da katifin tsabtaccen ruwa mafi inganci da babu wata ƙasa da ke da shi a nahiyar Afirka. Nijar na da metric cube ko cubic meter na ruwa tsabtacce sama da miliyar ko biliyan 225. 'Yan uwa 'yan Nijar, ku dibi wannan kwalba ko kuma roba ta ruwa, milimeta 750 ne, bata ma kai ko lita 1 ba, a nawa ake sayar da ita? Mita cube ɗaya yana da lita 1000. Miliyar ko kuma biliyan 1 na mita cube lita nawa yake yi? Idan aka yi lissahi biliyan ko kuma miliyar na mita cube 225 lita nawa zai yi? Lissafin na da yawa. Idan ruwa kawai mu 'yan Nijar za mu sayar, ya isa ya wadace mu, dukkan ɗan Nijar zai zama tsabtace. Allah bai yarda ba 'yan ƙasar Nijar su zama bayu, Allah bai yarda ba 'yan ƙasar Nijar su zama mabarata, Allah bai yarda ba 'yan ƙasar Nijar su zama matalauta. Amma mu 'yan Nijar mun yarda mu zama bayu, mu zama mabarata, mu zama Senegal 'yan Nijar ne mabarata. Idan ka je Cotonou, 'yan Nijar ne ke bara. Idan ka je Lome, 'yan Nijar ne ke bara. Me ya kawo haka? Sabili da akwai mai kai na wasu 'yan Nijar tsararru da kuma ke da gangame kai da tsararrun 'yan ƙasar ta Nijar. Sun kwammace arziki da jin daɗi na iyalansu. Shikenan su buƙatar su ta biya, babu ruwansu da talakawa abin da suke ciki, ba ruwansu da 'yan ƙasa, domin wannan ba abin da ya shaye su ba ne. Da yarda Allah, yarda Allah, 'yan uwa matasa 'yan Nijar, wannan ya ƙare, an ja layi daga nan shikenan. Ina sanar da ku cewa Nijar na da man fetur da ake haƙowa ganga 20,000 duk sahiya ta Allah. A yanzu muna haƙo ganga sama da 120,000 duk safiya ta Allah. A gobe za mu haƙo ganga 200,000 duk safiya ta Allah. Muna son ya kai inda za mu haƙo gangan man fetur 500,000 duk safiya ta Allah. Ganga 500,000 duk safiya ta Allah ga ƙasa mai al'umma da yawanta bai wuce miliyan 26 ba. Ku yi mani lissafi kuɗin da za su shigowa a baitul malin ƙasar Nijar. Wannan man fetur kawai kenan. Man fetur na 'yan Nijar ne. Ba ma son ganin matasa 'yan Nijar sun kasance direbobi na motoci ko masu gadi ko masu shara. Kamata ya yi 'yan Nijar matasa ku kasance injiniyoyi manya-manya ƙwararri ko wasu ƙwararrun ma'aikata ta ɓangaren aikin man fetur wajen haƙo shi da sarrafa shi. Man fetur naku ne 'yan Nijar, naku ne matasa, ba na wani ba. Ba na 'yan China ba ne, Sinawa abokan hulɗarmu ne, ba ma son ganin sun ci gaba da maye guraben wuraren kun aiki matasa 'yan Nijar wajen haƙo mai. Ya kamata ku kasance a fagen haƙo man fetur na ƙasar ku kuma naku. Domin mu kasance masu arziki a duniya fiye da Saudiya, fiye da Bahrain, fiye da Qatar, fiye da Dubai. Idan Saudiya na da man fetur, Nijar na da man fetur, Nijar na da cobalt, Nijar na da lithium, Nijar na da uranium, Nijar na da nickel, Nijar na da chrome. Ka san menene chrome? Chrome shine ake amfani da shi wajen yin wayoyin wutar lantarki, wanda yanzu haka a duniya babu ƙasar da za ta samu ci gaba ko bunƙasa ba tare da tana da wutar lantarki ba. Wani bincike ya nuna da cewa ɗumbin katifin ruwan da ke da akwai a ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar, tsabtaccen ruwa na sha lahiyayye, duk ƙasashen duniya a game su baki ɗaya su dakatar da shan ruwan su riƙa amfani da ruwan ƙarƙashin ƙasar jamhuriyar Nijar, sai an shekara 100 ana sha ba su ƙare ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kira ga matasa domin su kasance masu kishin ƙasa kamar yadda ana gabata ke ci gaba da nuna, su kasance masu neman ilimi, masu kishin ƙasa, masu kishin zuci, waɗanda suka san abin da suke, domin a yi zozayya da Nijar a cikin ƙasashen duniya. Matasa 'yan Nijar, ku yi watsi da tabi'ar nan ta zaman kashe wando, zaman banza da ba shi da amfani. Ku dakatar da zaman fada, ku dakatar da shan shisha da sigari da ƙwayoyi marasa amfani. Ku yi fatali da yin dara, aikin banza.
Belat ko ta America. Ku je neman ilimi, ku je makaranta, ku kasance musulmi na gari. Ba mu da lokacin wasa. Mu kasance wata al'umma da Allah ya zaɓa, al'ummar da Allah ya ma albarka da ɗumbin wa'annan ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. Ba mu zo duniya ba domin yin wasa ƙwallo, ba mu zo duniya ba domin ɓata lokacinmu ga banza, ba ma da wannan lokaci na ɓata a banza. Ƙasar Nijar na jiran mu. Wa zai haƙo muna wannan biliyoyi na mitoci na man fetur?
Ƙarshen rahoton kenan da wakili ya haɗa mana wato kan wannan wato jan kunne ga aka aikawa ga wato shugaban riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar wato Janar Abdurrahmani Tchiani kan yadda Nijar Allah ya albarkace ta da albarkatu na ƙasa, ta yadda kuma za a yi amfani da su domin fita daga cikin wannan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar na ƙunci da kuma takunkumai da ya baibaye ƙasar. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode, bisalam.